Min nutfatin, daga dugon mani, amshajin cakudadde, nabtalihi, dan mu jarraba ku, dan mu jarraba ku. Shi yasa kana zuwa duniya, jarrabawa farko da zaka fara karɓa shine a sa ma reza a yanke ma cibiya. Gani a suratul mulku Allah
أحسن عملا.
Allah ya ce tabarak ba da bismillahir rahmanir rahim. Allah ya ce albarka ta tabbata ga sarkin sarakuna, allazi biyadihi almulku, wanda a hannunsa mulki yake, wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma Allah akan komai mai iko ne. Ya kawar mana da wannan jarrabawar da tsadar rayuwa, Allah yana da iko akan haka. Barin mu da yayi cikin zaman lafiya, amma dai ana fama da talauci, Allah mai iko ne akan haka. Barin mu da yayi cikin aminci, amma wasu na fama da yunwa, Allah mai iko ne akan haka. Idan baka gane ba, sai ya ce allazi khalaqal mauta, Allah shi ya halicci mutuwa. Ayyo, akwai wadanda muka wayi gari da su, sun ga fitowar rana amma ba su ga faduwarta ba. Akwai waɗanda jiya da su muka kwanta, amma kuma yau ba mu tashi tare da su ba. Akwai waɗanda sun ga watan Zulhijja, amma Allah bai nufe su da ganin watan Almuharram ba. Allah shi ya halicci mutuwa wal hayata da rayuwa. Idan Allah ya ce za ka rayu, duk duniya ba wanda ya isa ya kashe ka, domin rayuwar tana hannun Allah ne. Shi ke rayarwa, shi ke kashewa. Allazi khalaqal mauta wal hayata, Allah shi ya halicci mutuwa, Allah shi ya halicci rayuwa, liyabluwakum, dan ya jarraba ku, da kai da ni da mu da kowa gaba ɗaya, ayyukum ahsanu amala, cikin mu waye mafi kyawun aiki, waye zai kyautata aikinsa?
أيكم أحسن عملا.
Ta neman duniya, yaki halal yaki haram, ko ta halin kaka sai ka yi kuɗi, ko ta wace tsiya sai kin yi kuɗi. Allah ya ce inna, lalle mu, wata magana sai Allah shi kaɗai yayi abinsa, amma kaji ya ce lalle su suwa su shi Allah. Ja'alna, mun sanya, ma alal ardi, duk abin da ke doron duniya akan ƙasa dai, zinatan laha, ƙasar ake wa ado. Waya ka mai tsada, ƙasa kake wa kwalliya. Kuɗinka aljihu, ƙasa kake wa kwalliya. Yadi mai tsada, ƙasa kake wa kwalliya. Takalmi mai tsada, ƙasa kake wa kwalliya. Motarka mai tsada, ƙasa kake yi wa kwalliya. Gidanka mai tsada, ƙasa kake wa kwalliya. Inna, lalle mu, ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha, duk abin da ke duniya ƙasa ake wa ado. Linabluwa hum, dan mu jarraba su, ayyuhum ahsanu amala, cikin su waye mafi kyawun aiki. Koma suratu Hud, Allah ya ce huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin.
وهو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام وكان عرشه على الماء.
Saboda me?
وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا.
Allah madaukakin sarki ya ce huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda, Allah shi ya halicci sammai bakwai, Allah shi ya halicci kasai bakwai, fi sittati ayyamin, cikin kwanaki 6. Wa kana arshuhu alal ma'i, al'arshin Allah na saman ruwa, liyabluwa kum, dan Allah ya jarraba ku, ayyukum ahsanu amala, cikin ku waye mafi kyawun aiki, wa zai kyautata aikinsa. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan rayuwa ta tsanani, zama suke su yi wa kansu hisabi, su ga me suke yi na daidai su ƙara, a ina suka yi kuskure su gyara. Ai Allah ba mu labari cikin suratul Ahzabi, Allah ya jarrabi mu'minai, yake cewa
هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا.
Allah ya ce hunalika butuliyal mu'minuna, a nan gurin ne muka jarrabi mu'minai, wa zulzilu zilzalan shadida, muka girgiza su girgizawa wacce take mai tsanani. Sabai sun haɗu da jarrabawa. Mu nan babu shakka ana cikin tsananin rayuwa, amma bai kai 1 bisa ɗarin wahalan da sahabbai suka sha ba, bai kai ba.
Gashi nan wurare daban-daban. In ka gangara cikin suratul Ankabut, Allah ya gaya mana zai jarrabe mu, yake cewa:
ألف لام ميم.
Ba da Bismillahir rahmanir rahim, Allah ya ce alif lam mim, Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. Me ya ce a gaba?
أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون.
A hasiban nasu, yanzu mutane suna zaton ayyuturaku, za a ƙyale su, ay yaqulu amanna, su ce sun yi imani, wa hum la yuftanun, ba mu jarrabe su ba. A wayi gari baka da abin da zaka ci, ba mu jarrabe su ba. A wayi gari ba abin da zaka sha, ba mu jarrabe su ba. A wayi gari ga mara lafiya, ba abin siya masa magani. A wayi gari mutane su canza kuɗin su, su rasa me suka siya da kuɗin. Ai waɗanda suka fi ku matsayi a wurin Allah, Allah ya jarrabe su. Walaqad fatanna alladhina
ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين.
Allah madaukakin sarki ya ba mu labari, walaqad fatanna alladhina min qablihim, hakika mun jarrabu waɗanda suka zo gabaninku. An jarrabu annabawa, an jarrabu manzanni, an jarrabu sahabbai, an jarrabi tabi'ai, waɗanda suka biyo bayansu duk an jarrabe su. Falya'lamanna Allahu allazina sadaqu, dan Allah ya san masu imani na gaskiya, masu imani na gaskiya. Wala ya'lamanna al-kadhibina, dan kuma Allah ya gane masu imanin ƙarya. A suratul Ankabut haka Allah ya gaya mana. Sauran surori Allah ya ba mu labari, za mu jarrabe ku wurare daban-daban inda Allah yake cewa:
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين آمنوا منكم؟ أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء حتى يقول الرسول
wala ya'laman massatuhumul ba'sa'u massatuhumul ba'sa'u
مستهم البأساء والضراء
wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul
وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله؟
Ala.
ألا إن نصر الله قريب.
Wallahi kakuyi mamaki, shi ma yana daga cikin waɗanda aka girgiza. Allah madaukakin sarki ya ce am hasibtum, yanzu kuna zaton an tadkhulul janna, haka kawai kiyama ta tsayu, Allah ya buɗe aljanna, a kira sunanka Lado Garbati, ka ce labbaika, Allah ce zo ka wuce aljanna. Walamma yatikum masalul ladina khalaw min qablikum, alhali abin da ya samu waɗanda suka shuɗe gabaninku bai zo muku ba. Masatumul ba'sa'u, Allah ya shafa musu bala'i, wadarra, da cututtuka, wa zulzilu, an girgiza su, hatta ya ƙular rasulu, har sai da manzon Allah da kansa, wallazina amanu ma'ahu, da waɗanda suka yi imani tare da shi suke cewa mata nasrullahi, yaushe taimakon Allah zai zo? Allah ya ce ala, ku saurara, inna nasarallahi qaribun, taimakon Allah na kusa. Ya ku 'yan Najeriya, ala.
ألا إن نصر الله قريب.
Allah ya ce ala, ku saurara 'yan Najeriya, inna nasarallahi qaribun, taimakon Allah yana nan kusa. A ɗan ƙara haƙuri 'yan arewacin Najeriya, ala.
ألا إن نصر الله قريب.
Allah ya ce ala, ku saurara, inna nasarallahi qaribun, taimakon Allah yana nan a kusa. Me ake buƙata? Wallahi mu zamto masu haƙuri. Da mun yi haƙuri za mu ci wannan jarrabawa. Allah madaukakin sarki ya ƙara gaya mana, am hasibtum an tadkhulul jannata
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين.
Allah madaukakin sarki ce am hasibtum, yanzu kuna zaton an tadkhulul janna, a shigar da ku aljanna ba sidi ba salada, walamma ya'lamu Allahu allazina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin, alhali Allah bai san waɗanda suka yi iya ƙoƙarin su daga cikin ku ba, wa ya'lamu as-sabirin, Kuma Allah bai san waɗanda suka yi haƙuri ba. Ai shi ya ce zai jarrabe mu. Latubulawunna fi amwalikum.
لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور.
Allah ya ce latubulawunna fi amwalikum, za mu jarrabe ku cikin dukiyarku, za mu jarrabe ku a cikin dukiyarku. Ka fasa ₦1000 kamar an tsine mata albarka, ka rasa mai kasiya. Ka buɗe rafar 50,000 yadda ka san an kunna mata wuta, ka rasa mai dalili. Ma'aikacin gwamnati kan ai albashi ya ci bashin da ya fi ƙarfin albashinsa. ‘Yan kasuwa kuwa a halin da ake ciki a yanzu, to kawai sai dai mu yi ta bakin tsofaffi, rabbana atina. Amma abin ya kai su da ratul muntaha. Wallahi mutane na cikin wani hali. Zai yi wuya kaga an yi sallah daga asubahi zuwa isha'i ba yi kablu ko ba ba. A zai yi wuya. Ba dadewa ba bayan dawo wannan tamu daga aikin hajji, liman ya sallama sallah, kuma wani da shi aka fara ya tashi zai ƙara. Ai kai ka san wannan wazulzilu an girgiza shi. Gashi ga ladan da shi aka tada sallar, amma an sallame shi, abin da zuciyar shi ta raya mishi ana bin shi. To in bashi ya natsa a jikin mutum sai ga Allah bana bin shi bashi. Allah ka raba mu da babu. Wato talauci masifa ne malam, mutane na cikin wani hali. Tsananin ya kai kowa ya zama dillali yanzu, ba abin da ba a siyarwa. Mutane ne kaɗai yanzu ba a cinikinsu, su ma masu yi suna yi. To a daidai wannan gaba ina yi mana nasiha ga baki ɗayan mu ji tsoron Allah. Masu jefa maganganu da habaici da gugar zana suna cewa ga irin ta nan, ga musulun musulun ticket ɗin nan, to kai ma fa musulmi ne, kai ba musulmi ne. Kuma addinin musulunci ba a yin shi 90% ko 80 ko 70 ko 60 ko 50, 40 ko 30, 20 ko 10% ko 5% ko 1%. Ana addinin musulunci ne 100%. Ya ayyuhal ladzina amanu dukhulu
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة.
Amma kuma
ولا تتبعوا خطوات الشيطان.
Me dalili?
إنه لكم عدو مبين.
Allah ya kirayi masu imani, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wadanda kuka yi imani, udkhulu fi silmi kafa, ku shiga addinin musulunci 100% gaba ɗaya. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, kar ku bi zambiyoyin shaitan. Kafin ai musulun musulun ticket ai mun shiga bala'i, ko ba mu shiga ba? Gwamnatin Buhari kafin ta zo mun shiga masifa, ko ba mu shiga ba? To wannan halin da muke ciki ba, banu Isra'ila sun shiga irinsa, har suke cewa Annabi Musa, qalu uzina min qablu.
قالوا أوذينا من قبل أن تأتينا ومن بعد ما جئتنا.
Me ya ce da su?
قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون.
Banu Isra'ila sun shiga tsananin rayuwa, sun shiga masifa da bala'i da balbalin bala'i da kana'i da jaza'i da kata'i da janjafa'i. Kalu suka ce uzina, an cutar da mu, min qabla an tatiyana, tun gabanin ka zo Annabi Musa. Ai kan zuwan Buhari masallaci in zaka shiga sai an caje ka, ko ba mu yi wannan lokacin ba ne? Lokacin Boko Haram na cikin mukhtarinta, bata shiga laruri ba. A lokacin ba aka shiga wata masifa.
Mai rawani ma rawani tsoronsa ake ji, ko jallabiya. Wata rana wani masallaci, na'ibin liman na shi ya ja sallah, limamin na gefe. Wani ya tashi ya ce, a ya jama'atul musulmina, dole a tashi kayin da na'ib, a dinga addu'a Allah ya rugurguza yan Boko Haram ɗin nan, Allah yi kaza, Allah yi kaza, Allah ya kaza. Wani matashi a unguwar ya sa jallabiyarsa, ya dan naɗa rawani. Ana daidai jawabin nan sai ya tsaya bakin ƙofa, ya waigo haka yana kallon mai nasiya. Ashe liman na gefe, gaban shi ya faɗi. Na'ibi na gama jawabi ya zo ya shi sifika, ya ce to da yake ma na'ibi ne ya ja sallah, ni ban jin daɗi, ina fama da atini. Wai yana ƙoƙarin kare kansa ko da za a kawo hari dai ban da liman. Da ido na Allah ya nuna min Annabi Muhammad. Mahaukaci ya je bikin Yarbawa, malam ya ci amala ya ƙoshi, ya yo guzuri. Sai da ya zo bakin police station kawai ya jefar da amalar. 'Yan sanda haka, daga mai karaya sai mai tsagewa ƙashi sai mai targaɗe. A lokacin Jonathan Ebele Goodluck, ko ba a yi wannan lokacin ba jama'a? Haka Banu Isra'ila suke gaya wa Annabi Musa, uzina min qabla an tatiyana, an cutar da mu gabanin zuwanka. Allah ya kawo dan mutanen Daura, Alhaji Muhammadu Buhari. To ga an ce yana addu'a, amin. Shi kuma Allah ya jarrabe mu malam, ba da ma kai dare sai a sure ka ƙiri-ƙiri. Dabbobi suka koma suna kwana lafiya, mutane na cikin fargaba. An yi wannan jama'a ko ba a yi ba? Muhammadu Buhari ya tafi, Allah ya turo Ahmadun Kudu. Ahmadun Kudu, Bola Ahmad Tinubu. Kasan Ahmadun muna da su da yawa, akwai na arewa, akwai na kudu. To ga Alhaji Ahmad na kudu ya iso, shi kuma ka fara karyawa da cire subsidy. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, dan Allah idan da masu jin Yarbanci, don Allah ku gaya masa. Babu shakka muna ji a jikinmu Alhaji Ahmadu. Don Allah a taimake mu Alhaji Ahmadu, don Allah a taimake mu. Abin da ke ƙona min rai, mun zaɓo wanda bai jin yaran mu kuma. To amma wallahi ba mu taɓa inkarin Muslim Muslim ticket ba. Why? Uzina min qabla an tatiyana, kafin Ahmadun Kudu ya zo an cutar da mu. Wa min ba'di ma ji'tana, haka bayan zuwan sa muna ji a jikinmu. Tuwo yanzu sai gidan wane da wane tuwo. Ku duba yadda muka dinga suka tuwo a baya, ashe zamani zai zo. La haula wala quwwata illa billah.
Allah, wasu sun koma awara kawai suke a gidan shi.
Eh, akar baka lahu. Yanzu ga zamani ya zo, wai mutum gware sai waken suya a awara duk gidan a ci.
Da suya milik ba.
To ban ga wannan ba, Allah ya kiyaye. Dusa awara wai kaji wai dambu ma ke yanzu.
Akwai ma masu kwaɗanta ta da kuli haka.
Allah ka gafarta mana. Latubulawunna fi amwalikum, za mu jarrabe ku cikin dukiyarku. Wa anfusikum, za mu jarrabe ku a kawunanku. Duk Allah jama'a, wannan azabar aljanu ke gana mana ko mutane yan uwanmu? A sai an ban ansa. Mutane ne ko aljanu? Wala tasma'unna min allazina utul kitaba min qablikum, za ku yi sauraro ga waɗanda muka baiwa littafi gabaninku. Wa min allazina ashraku adhan kaseera, za ku yi sauraro daga mushrikai cutarwa mai yawa. Sai Allah ya kawo mafita. Wa in tasbiru, in muka yi haƙuri, wa tattaku, muka ji tsoron Allah, na gyara ka gyara, kika gyara, muka gyara, kuka gyara, to sai Allah ya gyara mana. Fa inna zalika min azmi al-umur. As-sabr wa taqwa suna cikin manyan manyan al'amura. Duk mutumin da kaga yana haƙuri wurin bin Allah, yayi haƙuri wurin barin saban Allah, yayi haƙuri akan kaddarar da Allah ya dora masa, ya ji tsoron Allah, tab wannan ya taro manya-manyan al'amura guda biyu. Allah ka gafarta mana.
Allah rama koma suratul Baqara, wala nabluwannakum bi shay'in min
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات.
Sai Allah ya ce
وبشر الصابرين.
Suwaye?
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Ulaika alaihim
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة.
Bayan nan
وأولئك هم المهتدون.
Allah madaukakin sarki ya ce wala nabluwannakum, za mu jarrabe ku, bi shay'in, da wani abu, min al-khawfi, na tsoro, ga mu cikin sa. Babu shakka ana cikin wani yanayi na tsoro, wal ju' da yunwa. Ya mai girma shugaban ƙasa Alhaji Ahmadu Kudu, ka dubi jan da wuyar rigunan mutane yake musu yawa. Babbar rigar nan ta fada a shaƙe take daidai ni, amma dubi yanayi, dubi yanayi, dubi a ramma kai ka ce da shi aka yaƙin Tabuka ko gazuwatu Handak ko Hunaini. Kuna hada ido ba sai an gaya maka yana cikin wazulzulu ba.
Ni ma an girgiza, ana ma girgiza.
Allah ka tausaya mana. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf wal ju'i, da yunwa. Nan da arewaci marasa ulsa sai daidai, sai daidai. Da kaji in zaka haɗiye miyo yana tafiya da ƙyar, ulsa ce. Zafin ƙirji alarama ulsa ne. Kai daidai da rubuta cikin kaga mutum yana bacci, ulsa ne, yunwa ne kawai, duk ba lafiya. Yawan hamma ulsa ne. Miƙa ba dalili ulsa ce. Abu ba abu baka ga mutum yana saurin kuka, yunwa ne, ulsa ne.
Mutum yana murmushi ma idonsa yana
Allah ka gafarta mana. Wa naqsun min al-amwali, da naqasa ta dukiya. Ba kuɗin, ba kuɗin.
Ba a samu ko an samu bai isa ba. Abinci.
Ka duba halin da al'umma suke ciki. Zai yi wuya a yi sallah yanzu ba neman taimako har a sallar asuba. Har a sallar asubahi sai kaga wani ya daure ya miƙe, ya fita nema bai samu, ko kuma abin da ya samu shi bai ishe shi ba ma ballanta na iyalansa. Masallaci ladan kamar zai ciji liman, kowa na jin haushin kowa. Wal anfus, da mutuwa yana cikin jarrabawa. Kuna zaune da mutum, mutuwar fuju'a. Daidai wannan gaba muna gabatar da ta'aziyya na ɗaya daga cikin mahaifiyarmu, Malama Ummu Kulsum, mahaifiyar Alarama Ibrahim Yunusa Shika, da Allah ya anshi rayuwarta. Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata, Allah ya mata rahama, Allah ya yafe mata kurakuranta, Allah ya bata aljanna firdaus, zuriyarta Allah ya raya mata.
Da makwabcinmu Malam Musa jiya.
Da makwabcin Alarama Malam Musa, shi ma jiya Allah ya anshi rayuwarsa. Mahaifiyar Alarama fa da kanta ta fita ta je ta anshi kuɗi a POS, da ta ƙara minti 5 a gaba mai POS ɗin za ta rasu.
Alaramma Ibrahim.
Alarama Ibrahim Yunusa Shika, lafiyanta lau, lokaci yayi Allah ya anshi rayuwarta. Daina cikin jarrabawa. Amin. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfus wath-thamarat. Jika wuraren Jigawa kaga annobar da Allah ya aika musu. Wasu bakin tsuntsaye akai, duk gonar da suka sauka to kuma kai da noma sai dai baɗi, sun cinye, sun cinye. Wasu wuraren kuna kallo Kamar jihar Gombe, kamar jihar Bauchi, bala'in da kaga sarki mai daraja ta ɗaya ya tako a ƙafa, an yi sallah ba dadduma ba shimfiɗa, ana lallashin Allah ya zubar da ruwa, aka kasan tsananin ya kai tsanani. An yi sallar roƙar ruwa a jihar Bauchi, mai martaba Sarkin Bauchi haka ya zauna dirshama ƙasa ana lallashin Allah, ya manta da sarautarsa, ya ta wurin sarkin sarakuna, Allah ya zuba da ruwa. Mai martaba Sarkin Gombe haka ya fito sallar roƙar ruwa da fararen kayansa, ya zauna a ƙasa, aka yi sallar ba da duma don a lallashi Allah, Allah ya zubo da ruwa. Wasu wuraren duka hatsi ya bushe duka.
Ga Kebbi.
Ga Kebbi State.
Ga gero ya yi bunini, Allah ya riƙe ruwa. Ko ruwan ya zo
Ga gero ya yi bunini, amma Allah ya riƙe ruwa.
Kuma ko ruwan ya dawo, geron ya
Kuma ko da ruwan ya sauka, shi kenan geron ya riga ya mutu. Sai Allah ya ce wa Bashir sabirina, ayo masu haƙuri bishara. Allah ka sa muna daga cikinsu. Allazina iza asabatuhum musiba, su ne idan wata masifa ta same su, ba su jingina masifar da muslim muslim ticket, sai su ce inna
قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Su ne waɗanda allazina iza asabatuhum musiba, idan masifa ta same su, kalu suke cewa inna lillahi, wannan masifar daga gurin Allah take, ba muslim muslim ticket ta jawo ta ba, ba taliya ce ta jawo mana ba, ba ruwan Amadun Kudu ko Amadun arewa ma ba ruwansa, ballantana na kudu. Idan Allah jarabe su da musiba, qalu inna lillahi wa inna ilaihi. Jam'iyyar ma ba ruwanta, saboda jam'iyya ba ta kawo bala'i, ba ta ɗauke bala'i. Wace saukar da bala'i? Wace yaya bala'i? To yan uwa, mu riƙe tauhidin mu hannu bibiyu, mu riƙe tauhidin mu hannu bibiyu. Wannan musiba daga gurin Allah take, wa inna ilaihi raji'una, kuma dukkan mu ma wurin Allah za mu koma. Allah ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahama.
Suna da salat.
Waɗannan suna da wani salatoci daga gurin Ubangiji su tare da wata irin rahama. Allah kai mana rahama. Wa ulaika humul muhtaduna, kuma waɗannan su ne shiryayyu. Allahumma ja'alna minal muhtadina.
Amin.
Muna kira ga attajirai, ku ji tsoron Allah, ku taimaka wa talakawa. Muna kira ga 'yan kasuwa, ku ji tsoron Allah, ku sassauta wa al'umma. Muna kira ga 'yan siyasa, ku ji tsoron Allah, ku tausaya wa al'umma. Arrahimuna yarhamuhumur rahmanu tabaraka wa ta'ala. Masu jin kai, ubangijin rahama yana jin kansu. Irhamu man fil ardi, ku tausaya wa na ƙasa da ku, yarhamukum man fis sama, ubangijin da ke sama zai tausaya muku. Ya ku wakilan Amadun Kudu, shugaban ƙasa, ku gaya masa al'umma na cikin wani hali. To Allah, ko da za a taimaki 'yan kasuwa, ba kowa ne ɗan kasuwa ba, ba kowa ne ɗan kasuwa ba. A yi abin da kowa zai ji sauƙin raɗaɗin nan. Yau 'ya'yan ma arewa sun koma barayi, kowa zama ɗan gwangwan, kowa zama ɗan gwangwan. Duk wani abu da ka san ya shafi ƙarfe yanzu ya zama kasuwa.
Na'am.
Mun koma muna bacci da tukwanenmu. Ya mai girma shugaban ƙasa Alhaji Ahmadu Kudu, a tausaya mana na kurkusa da shi, don Allah ku gaya masa da yaren da zai fahimce mu. Zababbun gwamnoninmu, Malam Uba Sani, za mu karya da kai. Al'umma na cikin wani hali. Idan da ijiya a rumbun gwamnati, a fasa da Allah mutane su samu abin da za su ci. Mutane na cikin wani hali. Mun sani cewa insha Allah alkawarin da muka ɗauka da kai, in muka baka shawara za ka ɗauka, kuma mu mun san masu ɗauka mai ɗaukan shawaran da kai. Da Allah a tausaya wa al'umma, a tausaya. Alhaji Uba ɗan Malam Muhammadu Sani, dan Allah a tausaya wa mutane. Mutane na cikin wani yanayi. Ciyamomi na local government, sanatocinmu, 'yan majalisunmu na jiha da na tarayya, ku tausaya wa al'umma, ku.
Ku tausaya wa al'umma. Duk wanda Allah ya rufa masa asiri, wani ya fi wani. Wanda ka fi ka taimaka mishi, wanda ya fi ka sai ya taimake ka. Ubangiji sai ya taimake mu duk gabaki ɗaya. Da nassin Alƙur'ani, ba wanda zai ciyar da wani abu sai Allah ya musanya masa. Wa ma anfaqatum min shay'in.
وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين.
Wa ma anfaqatum min shay'in, ba abin da za ku ciyar ko menene, fa huwa yukhlifuhu, sai Allah ya musanya muku shi, huwa khairur raziqina. Kuma cikin Suratul Qasasi, man jaa bil hasanati.
من جاء بالحسنة فله خير منها.
Wa hum
ومن
Wa hum min faza'i yawma idhin aminuna.
من جاء بالحسنة فله خير منها. ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون.
Akwai yar uwarta, man jaa bil hasanati.
من جاء بالحسنة فله خير منها.
Wa hum min faza'i yawma idhin.
وهم من فزع يومئذ آمنون.
Su uku ne, man jaa bil hasanati.
من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها.
Man jaa bis sayyi'a.
ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون.
Allah subhanahu wataala ya ce man jaa bil hasanati falahu khairun minha, wanda duk ya zo da abu mai kyau, to Allah madaukakin sarki ya ce kana da wanda ya fi shi alkhairi. Wa man jaa bis sayyi'a, wanda ya zo da mummuna, fala yujzal ladina amilu sayyi'ati illa ma kanu ya'maluna, babu sakamakon wanda suka zo da mummuna sai da kwatankwacin abin da suka aikata. Allah ya ƙara gaya mana man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha khairun minha wa hum min faza'i yawma idhin aminuna. Kuma firgicin alkiyama, duk wanda ya zo da abu mai kyau, Allah zai aminta da shi daga da firgicin tashin alkiyama. Ya ku bayan Allah, duk mutumin da yake so ya tsira daga tashin hankali na tashin alkiyama, to ya dinga taimakon bayan Allah. Ka taimaki bayan Allah, Allah zai taimaka mana. ‘Yan uwa, saboda lokaci, abinda za mu rufe da shi abubuwa ne kaman haka. Akwai wasu mutane guda tara da ba za su samu damar amsa tambayan kabari ba in sun mutu. Allah ya sa ba ma cikinsu. Tambayar kabari ba za su samu damar ansawa ba, ba za su samu damar amsa tambayar kabari ba. To kai dan uwa, ko DPO aka ce ya maka tambaya baka bashi amsa ba, ai ka san gaban ba zai yi kyau ba, ballata na mala'ika. Na farko, duk mutumin da kaga yana sukan wa'azi, ko yana ƙoƙarin hana wa'azi, ko yana ƙoƙarin sukar mai wa'azi ko mai sauraron wa'azi, to wannan ba zai samu daman ansa tambayan kabari ba. Yana cikin waɗanda za a sauke su a layin jibga a cikin kabari, dan jikinsa sai ya gaya masa. Wallahi ya kafi waken suya buguwa, he kafi waken suya buguwa, zaka daku. Saboda haka yan uwa, rashin jin wa'azi masifa ne, sukar wa'azi bala'i ne, sukar masu wa'azi jaraba ne, sukar mai jin wa'azi jaza'i ne. Mu nisanci wannan ɗabi'a, dan ɗabi'a ce ta munafukai. Wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah.
وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا.
فكيف إذا أصابتهم
فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم.
Na'am.
Thumma ja'uka
ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا.
Ulaika allazina
أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا.
Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah, idan aka ce da munafikai ku zo zuwa ga abin da Allah ya saukar, wa ila rasul, ku zo zuwa ga saƙon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ra'aital munafiqina yasudduna anka sududa, zaka ga munafikai suna nokar da kansu nokarwa. Fa kaifa idza asabatuhum musiba, ta yaya idan wata masifa ta same su, bima qaddamat aydihim, da abin da hannayen su gabatar, summa ja'uka, sai su zo wurinka, ya halifuna billahi, suna rantsuwa da Allah, in radina, su ba su nufin komai ba, illa ihsana wa tawfiqa, sai kyautatawa da dacewa. Ulaika alladhina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim, waɗannan Allah shine ya san abin da ke cikin zukatansu. Fa'rid anhum, kauda kai gabarin su, wa izuhum, kai musu wa'azi, wa qul lahum qawlan, wa qul lahum fi anfusihim qawlan baliga, ka faɗa musu ga kawunan su magana wacce take mai isarwa. Mutum na biyu wanda bai iya amsa tambayan kabari sai dai ya ci duka, su ne masu cin dukiyar marayu. Masu cin dukiyar marayu, ku bi a hankali, ku mayarwa masu haƙƙi haƙƙinsu. Duk mutumin da ya ci dukiyar maraya ya ci masifa, ya ci bala'i. Innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Ina ne anguwarsu? Ka sani inda lahira take burge ni, unguwa unguwa ce. Eh, in aljanna can kwatas ɗin mu kake, to unguwa unguwa ne, street street ne. In a wuta ne ma haka na ma street street ne. Eh, akwai evan waye. Eh, Allah ka gafarta mana. Allah ce innal ladhina, lalle waɗanda, ya'kuluna amwalal yatama zulman, suke ɗiba dukiyar marayu, suke cin dukiyar marayu da zalunci, inna ma ya'kuluna fi butunihim nara, ba abin da suke danna wa cikin su. Allah ya ce sai wuta, wasa yaslawna sa'ira. Kuma idan kana neman su, unguwar da zaka same su a wutara, ka tafi unguwar sa'ira, anan Allah zai kona su. Allah ya sa ba ma cikin su. Mutane na uku waɗanda ba su yi amsa tabbayan kabari su ne azzalimai, masu zaluntar bayan Allah. Wannan shugabanni sun shiga, waɗanda ake shugabanta sun shiga, 'yan kasuwa sun shiga, masu siyan kayan ma sun shiga, 'yan siyasa sun shiga, waɗanda ake siyasantarwa ma sun shiga, sai wanda Allah ya kare. Shi yasa Allah ya aiko da sako: wala tahsibanna Allah ghafilan.
ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون.
Na'am.
إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار.
Allah ya ce wala tahsibanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimuna, kar ku taba ɗaukan Allah marabkani dangane da abin da azzalimai suke. La tazlimanna idza ma kunta muqtadira, fadh-dhulmu yarji'u uqbahu ila an-nadami, tanamu aynaka wal mazlumu muntabihun yad'u alayka wa aynu llahi lam tanami. Kar ka sake kai zalunci idan ka samu wata yar dama. Shi zalunci yana mai da akibar mai yin shi zuwa ga nadama. Ka zalunci mutane, ka kwanta kai bacci, wanda ka zalunta yana farke, ya farka yana roƙon Allah, ya da'u alayka wa ainullahi lam tanami, yana ta roƙon Allah akan ka, su kuma idanun Allah ba sa bacci, ba sa bacci. Shi yasa duk mai zalunci bai gamawa lafiya. Allah da kansa ya ce wa sayalamu allazina zalamu.
وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون.
Allah ya ce wa sayalamu allazina zalamu, da sannu waɗanda suka yi zalunci za su sani ayyamun qalabi yanqalibuna, a wace majirkita za a jirkita su.
Allah ka raba mu da zalunci. Mutum na huɗu cikin mutanen da ba su iya amsa tambayar kabari su ne maciya riba. Maciya riba ba za su iya amsa tambayan kabari ba, ba su iya tashi a filin alkiyama yanda kowa ke iya tashi, domin su sun daura ɗamarar yin yaƙi da Allah da manzan Allah da rundunar Allah. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa zaru ma baqiya.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين.
Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku bar abin da ya saura daga riba idan kun kasance masu imani. Fa in lam tafa'alu.
فإن لم تفعلوا فاذنوا بحرب من الله ورسوله وإن تبتم فهو فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون.
Allah madaukakin sarki ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa zaru ma baqiya minar riba in kuntum mu'minina. Ku bar abin da ya saura daga riba in kun kasance masu imani. Fa in lam taf'alu, idan kun ki hanuwa, fa'adhanu bi harbin min Allah wa rasuli. Ku shirya, ku daura damarar yin yaƙi da Allah da manzon Allah. Fa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tadhlimuna wa la tuzlamuna. Mutum na shidda cikin mutanen da ba su iya amsa tambayan kabari su ne waɗanda suke cin bashi, suna da halin biya ba su iya biya. Su ci bashi har kirari ake musu, rijiya gaba dubu, ko baki ya ba Allah.
Ga bako rashin sani.
Ga bako rashin sani, ga ɗan gari ganganci, ga tsohuwa fitar rabo. Annabi Muhammad, Annabi Muhammad, Annabi Muhammad yana yawaita addu'a: Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan, wa a'udhu bika min al-ajzi wal kasal, wa a'udhu bika min galabati ad-dayn wa qahri rijal. Allah ka raba mu da bashi. ‘Yan uwa, duk ƙur'ani babu surar da ta kai Suratul Baqara yawan ayoyi. Duk Alƙur'ani babu ayar da ta kai ayar bashi tsawo a cikin Alƙur'ani. ‘Yan uwa, saboda illa da hadari na bashi, Annabi sallallahu alaihi wasallam duk yanda yake son al'ummarsa, Annabi bai iya sallatar gawa idan ana binta bashi. Ya ku bayan Allah, duk wanda ya san ana bin shi bashi ya gaggauta biya tun kafin ranar da za a anshi haƙƙin mai haƙƙi a biya shi, ba da kuɗi ba, ba da dinari ba, ba da dirhami ba. Ladan ka za a yi ba a biya wanda ka ci bashi. Idan ba ladan, a yebo zunubin shi a tafka maka. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam zai sallaci wata gawa, ya tambaya akwai mai binta bashi, aka ce babu. Annabi ya mata sallah, aka binne mamacin. Daga baya aka zo aka ce, ya Rasulullah, mun manta ana bin wannan mamaci bashi. Annabi ya ce huwa mahbusun. A cikin mu nan waye bai taba ganin kabari ba? Akwai wanda bai taba ganin kabari ba yanda ake cusa mutum? To a cikin wannan kabarin za a dan yanki wani wuri ta gefen kusurwa, haka za a ƙaƙaba wanda ake bi bashi. Ba ranar da za a cire shi a cikin wannan kurkuku sai ran da aka biya mai bashi. Allah ka raba mu da fitinar bashi. Huwa mahbusun,
Tare shi daga shiga aljanna.
Ba shi ba shiga aljanna, bai iya amsa tambayar kabari sai ya biya bashin da ke kansa. To yau akwai waɗanda ake wa kirari wai 'yan gobara. Mace ta je ta anso bashin kayan miliyan 1 ta sayar 300,000. Ba kai aune ba, sai ka ji ana bin wancan miliyan 30, kuma ɗakin ta katifar 50,000 babu. Akwai wanda wallahi da za a ɗauki kuɗin da ake bin shi bashi a baka, baka isa ka iya ɗaukan su ba. Ɗaukan su baka isa ka iya ɗauka ba. Allah ka raba mu da bashi. ‘Yan uwa, saboda lokaci, Duk maƙaryata da masu rantsuwa da Allah akan ƙarya su ma ba su iya amsa tambayan kabari. Ya kai Faisal dan wajen Zubairu na ƙofar Mazugal, duk inda ka tsubuna sai ka feso, hankalinka zai kwanta. Ya ke Zubaida, matar Zaidu, ‘yar wajen Zubairu, duk inda kika zauna sai kin siraro ƙarya ko kin zubo ƙarya, ba ki amsa tabbayar kabari. Allah ya kare mu. To ƴan uwa, mutane na ƙarshe da Allah zai loda su a cikin kabari ba su iya amsa tambayan kabari su ne mazinata da ƴan luwaɗi da ƴan maɗugo da masu ci da addini da masu cin dukiyar marayu da masu zaluntar bayan Allah. Duka idan Allah ya sa su a cikin kabari suna kallon tambaya, wallahi ba za su iya amsawa ba. Su ne waɗanda wala nuziqannahum min al'azabil adni.
ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون.
Su ne sanu'adhibuhum marratayn.
سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم.
Su ne wa man arada an zikri.
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا.
Bayan nan
ونحشره يوم القيامة أعمى.
Za su ce wa Allah?
قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى.
وكذلك نجزي من
وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى.
Yan uwa, abin da za mu yi conclusion da shi a cikin wannan darasi namu na yau shine maganin tsananin rayuwa da ake ciki. Duk wanda yake so ya fita a cikin tsananin wannan rayuwa, ga magani. Duk wanda yake da matsalar kuɗi, ga magani. Duk mutumin da ke da matsalar haihuwa, ga magani. Duk mutumin da ke da matsala a gonansa, ga magani. Duk mutumin da ke da matsala a 'ya'yansa, ga magani. Kai, duk abin da ya dame ka, ga magani. Maganin guda biyu ne. Allah ya ɗauke ɗaya ya bar mana ɗaya. Shine Allah yake gaya mana wa ma kana Allahu liyu'azzibahum.
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Duk al'ummar da suka yi iskanci gabanin zuwan Annabi Muhammad, Allah ya halakar da su. Mu kaɗai ne aka ɗaga wa ƙafa, al'ummar Annabi Muhammad. Wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim. Allah yayi alƙawari ba zai taɓa yi ma wannan al'ummar azaba ba annabi na cikin mu. Amma mu da yake ‘yan gatan Allah ne, na hannun daman manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama, annabi ya ba mu magani ko bayan wafatinsa Allah zai ɗauke mana wannan masifa. Wa ma kana Allahu liyu'azzibahum hum yastaghfiruna. Matukar muna istighfari, muna neman gafarar Allah, to Allah zai ɗauke mana masifa. Halin da mutanen Annabi Nuhu suka shiga, istighfari suka yi, Allah ya yaye musu. Fa qultu astaghfiru rabbakum.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
Yursilis samaa alaikum.
يرسل السماء عليكم مدرارا.
Bayan nan
ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Mutanen Annabi Hudu, wa anistaghfiru rabbakum.
وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه.
Me zai faru?
يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل معدودة.
Ila ajalin musamma.
إلى أجل مسمى ويؤت كل ذي فضل فضلا.
Wa in tawallaw.
وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير.
Da ba su ji ba ya ƙara kiran su, wa ya qaumi astaghfiru rabbakum.
ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه.
Yursilis samaa alaikum
يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين.
Duk Duniya al'ummar da Allah ya aika wa annabi, mu kaɗai ne al'ummar da Allah ya lallashe mu ma mu roƙai gafara. Afala yatubuna ila Allah?
أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرون.
Dan maimaita, 'yan Najeriya ba su
أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرون.
Manoma, afala yatubuna?
أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرون.
'Yan kasuwa?
أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرون.
Masu zumunta, afala yatubuna?
أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرون.
Kai kidnappers, afala yatubuna?
أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرون.
Na'am.
والله غفور رحيم.
سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.